كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
ولا يؤدل عن ظاهر إلا بدليل.
Ba a ratsewa gabaran zahiri sai da dalili wanda ya wajabta haka.
نعم. وجاء برفع احتماله صحيح الأخبار.
Ingantattun hadisai sun zo da kawar da dukkan wata wato kautarwa da za a yi zuwa ga wani ihtimali cewa ba tsagewar watan ake nufi ba.
نعم.
Hadisai ingantattu sun zo waɗanda suka daɗa tabbatar da cewa abin da ayar ta faɗa na in shakkal Kamaru shi ɗin Allah yake nufi.
نعم.
Cewa mu'jiza ce Allah ya aukar ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama inda aka keta masa wata.
نعم. من طرق كثيرة.
Sun zo ta hanyoyi masu yawa.
ولا يوهن عزمنا خلاف أخرق.
Saɓanin nan na taɓaɓɓe ba zai raunana ƙarfin himmarmu ba akan wannan hidima ta ma'aikin Allah.
نعم. ونحل أرى الدين.
Wanda igiyoyin addininsa suka warware.
ولا يلتفت إلى سخافة مبتدئ.
Hakana ba za a waiwaya zuwa shirbicin nan na ɗan bid'a ba.
يلقي الشك على قلوب ضعفاء المؤمنين.
Mai ƙoƙarin jefa kokonto a bisa zukatan raunanan mumine.
نعم. بل نرجم بهذا أنفه.
Bar dai za mu turmuza hancinsa ne da wannan haƙiƙoƙi na bayanin mu'jizozin ma'aikin Allah.
وننبذ بالآراء سخفه.
Za mu yi watsi da wannan shirin kitima tasa mu maka ta akan dandariyar ƙasa.
Wane mutum. وكذلك قصة نبع الماء.
Haka na labarin ɓuɓɓugowar ruwa da tsakankanin yatsun ma'aikin Allah.
نعم. وتكسير الطعام.
Da kuma yawaita abinci wanda yake ƙanƙani a yawaita shi ya koma mai yawa.
نعم. رواها الثقات.
Marwaita amintattu sun ruwaito wannan mujizozi.
والعدد الكثير.
Adadi mai yawa ya ruwaito waɗannan mujizozi.
عن الجماع الغفير.
Ga jama'a wacce take mai tarin yawa.
عن العدد الكثير من الصحابة.
Su kuma ga adadi wanda yake mai tarin yawa daga sahabbai.
ومنها ما رواه الكافة عن الكافة.
Akwai da gare ta labaran waɗannan mujizozi na ma'aikin Allah abin da jama'a mai yawa suka ruwaito daga jama'a masu yawa.
متصلا.
Wannan isnadi jama'a mai yawa ta karɓa daga jama'a mai yawa, ita kuma daga jama'a mai yawa, ita kuma daga jama'a mai yawa, har ta je kan jama'a mai yawa da a gabanta aka yi wannan aiki.
نعم. أمن حدث بها.
Eh, har zuwa kan wanda ya zantar da ita, wato ɗabaƙar sahabban ma'aikin Allah.
نعم. من جملة الصحابة.
Na daga tarin sahabban ma'aikin Allah.
وأخيارهم.
To, akhyarihim ne ko? Da kuma zaɓaɓɓunsu.
نعم. أن ذلك كان في موطن اجتماع الكثير منهم.
Gaba ɗayansu daga magarin da zaɓaɓɓun dukkaninsu harshensu ya zo guda akan cewa ma'aikin Allah ya yi irin wannan mujiza ne a gurin da yake matattara ce ta da dama da gare su.
نعم. نعم. في يوم الخندق.
Akwai irin ma'ajizin da sahabban suka ruwaitar mana, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, tari na jama'ar sahabbai suka ba mu labarin waɗannan ma'ajizu waɗanda aka yi a ranar yaƙin ko ranar haƙan gwalolo.
Wanda sahabban da suka halarci wannan haƙan gwalalo sun kai sahabi 3,000.
Wane mutum?
Da kaga mu'jizar da aka yi ta a ranar haƙan gwalalo, mu'jiza ce wacce aka yi ta akan idan duniya baki ɗaya.
Wane mutum?
Ba abu ne ɓoyayye ba.
Na'am.
Haka idan wani ya fito ya ce manzo Allah a ranar yayi abu kaza, wani ma ya fito ya ce manzo Allah yayi kaza a ranar, wani ma ya fito ya ce manzo Allah yayi abu kaza a ranar, to a cikin mutum 3,000 kake magana.
Na'am.
Ba sharaɗi ne sai mun ji kowane ɗaya daga cikin mutum 3,000 nan ya fito shi ma ya ce eh yana nan sanda aka yi ko a gabansa aka yi ba, amma a cikin mutum 3,000 nan idan mutum 20 suka fito suka ce an yi abu kaza, sauran ba su Musa ba, to a sukutu rida.
Haka yake.
Kamar sun sa hannu ne akan abin da wannan mutum 20 suka faɗa.
Na'am.
Dan ba zai yi abin da aka yi shi a gaban mutum 3,000, mutum 20 su fito su ce an yi abin, ya zama mutum 2,980 a rasa wanda zai fito ya musa ko ya soka ba.
In ba haka bane.
Idan 20 suka faɗa cikin mutum 3,000, muka ji ragowar 2,900 nan da 80 ba wanda ya musa, ba wanda ya ja, to wannan ita ce babbar shaida akan cewa abin da 20 ɗin nan suka faɗa ya ƙini ne, daidai yake da mutum 3,000 su ne suka faɗa.
Na'am. Wa fi ghazwati Buwatin.
Haka na irin ma'ajizin da Sayyidina Rasulullahi a yaƙin Buwat.
Na'am.
Wanda shi kuma sahabin da ya halarci wannan yaƙi sun haura mutum 200.
Wane mutum?
Shi ma abu ne wanda yake bainal mala'i.
Na'am.
Abin da aka yi shi a gaban mutum 200 ba abu ne da aka yi shi a cikin ƙuryar ɗaki ba.
Na'am. Wa umratul Hudaybiyati.
Haka na irin ma'ajizin da Sayyidina Rasulullahi yayi a lokacin sulhun Hudaybiya ko umarar Hudaybiya, wanda sahabban da suka halarta sun kai mutum 1,500.
Na'am. Wa gazwati Tabuka.
Da yaƙin Tabuka, wanda shine ma wato a nan damfamin ma yake, saboda sahabban da suka halarci yaƙin Tabuka sahabi 30,000 ne.
Wa amsalha.
Da ire-iren waɗannan yaƙe-yaƙe.
Min mahafilil muslimina.
Na daga guraren tattaran musulmi.
Wa majma'il asakiri.
Da matattaran nan na rundunonin mayaƙan ma'aikin Allah.
Wa lam yusar an ahadin min as-sahabati mukhalafatu.
Mukhalafatan lirrawi.
Mukhalafatan lirrawi fi ma hakahu.
Amma ba a ciro sabawa ga wannan mai ruwaya da ya ruwaitar da wannan mujiza ba, ko da ga mutum ɗaya ne daga cikin sahabbai.
Na'am.
Cewa wannan abu da wancan sahabi ya ce manzon Allah ya yi mu'jiza iri kaza a Tabuka, ko ya yi mu'jiza iri kaza a Buwat, ko ya yi mu'jiza iri kaza a Hudaybiya, ko ya yi mu'jiza iri kaza a Khandaq, ba mu ji wani sahabi da ya fito ya musa ba.
Na'am.
Ko guda kuwa.
Wala inkarun amma zukira anhum.
Wala su musa abin da aka ambata wani ɗaya daga cikinsu ko wasu mutum 10 ko 20 ko 30 suka hakaitar game da sauran.
Annahum ra'awhu kama rawahu.
Cewa sun ga wannan abu da ya fito ya faru daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama irin yadda masu riwayar suka ruwaitar.
Wa sukutu sakiti minhum kanudqin nadiqi.
To kawaicin mai kawaici da gare su kamar furucin mai furuci ne.
Izhumul munazzahuna an sukuti ala batilin.
Saboda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama su ne ababen tsarkakewa ga barin yin kawaici a bisa abin da yake na ƙarya.
Wal mudahanati fi kazibin.
Su ne ababen tsarkakewa ga barin yin almundahana cikin su rufe asirin wani ɗaya daga cikinsu da ya girba ƙarya.
Walaysa hunaka ragbatun wala rahabatun tamna'uhum.
Babu wani abun kwaɗayi da zai ruɗe su ya hane su gabaran su fito su Musa wanda ya faɗi abin da yake ba hakan ba, ko wani abun tsoro da zai razana su ya sa su ja baki su gum saboda suna gudun kar a yi musu wani abu.
Na'am. Walau kana ma sami'u munkaran indahum.
Da abin da suka ji ɗin daga ɗaya daga gare su ko daga uku ko daga 10 ko daga 20 da ya zama abu ne wanda yake abun musawa a wajensu.
Wa ghayra ma'rufin ladaihim la'ankaruhu.
E, da ya zama ba karɓaɓɓe ne ba, abin musawa ne a wajensu, to da sun musa shi nan take.
Wannan ba ma sahabbai ba, al'ada ce sananniya a tsakanin Larabawa. Saraha. Larabawa suna da wannan ɗabi'ar. Daga halinsu ne, daga ɗabi'arsu, inda wani zai girba ƙaryan a cikinsu ya zama ya yi ta a madadin sauran, to ba fa za a tashi daga wajen ba duk gaba ɗaya su ja baki su gum, sai an samu wanda ya fito ya fuskance shi ya ƙaryata shi.
Wane mutum? Wane mutum?
Mu koma labarin Abu Sufyan mana.
Na'am.
Sanda suka je gaban Heraklu.
Na'am.
Inda yake ta ƙoƙarin ya ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Duk sanda Heraklu ya masa tambaya, ya ce sai na yi in ɗan lalibiya zan in ɗan ɓata shi. Ce to amma abin da yake gudu, ya ce sauran 'yan uwan nasa, ya ce ya san halinsu na Laraba, ya ce in ya kuntuka ƙarya ya faɗi abin da yake ba haka ba, ya ce a nan take a gaban sarkin za su ƙaryata shi. To wannan su kansu fa mushrikan kenan. To yaya kuma a lokacin da suka haskaka da hasken imani kuma suka samu reno da tarbiyya irin ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Kama ankara ba'dhum ala ba'din ashiya'a rawaha.
Da haka ba zan gushe ba dai ina yi muku nasiha. Lamarin sunna, yanda ake bi ta kan sunna a wannan lokaci namu, da gyara, da gyara, a tafi a sannu, abu a sannu, komai kyan manufa, komai kyan niyya, barna barna ce, kuskure kuskure ne. Wannan yanda ake haikewa sunnan nan, a burme ta tana, a burme ta can, a burme ta can, a burme ta can, da gyara, da gyara. Kuma mu dinga kyautata magabatan mu zato, mu dinga kyautata musu zato. Bayan Allah nan cike suke da ƙaunar manzon Allah, ba maƙiyansa ba ne, masoyansa ne. Wannan rubuce-rubuce da suka rubuta, ba su rubuta saboda ƙin manzon Allah ba, ba su rubuta saboda ɓatanci ga ma'aikin Allah ba. Sun sauke komai, sun bar sana'a, sun bar wata hulɗa, sun bar komai, sun tare. Ya zama ƙoƙarin neman sanin shiriyarsa, sanin sunnarsa, sanin halayyarsa, sanin rayuwarsa. Wannan ya zama shine cinikinsu. Maƙiyi ba zai yi wannan ba, masoyi ne. Ba su tsaya su shagala wajen tara abin duniya ba, ba su tsaya sun shagala da more jin daɗin duniya ba, a suka shagala kurin su abin da ya shafi manzan Allah, su a nan suke, a nan suka tare, a nan suke bincike, nan suke ƙwaƙule-ƙwaƙulen da suke, nan suke tattara abin da suke tattarawa. Da mu dinga kyautata zato, mu dinga kuma bi a sannu a sannu. Kar mu je tare da kyakkyawan niyyarmu da kyakkyawar manufarmu, amma kuma mu je mu ɗibga wa addinin ɓarnar da ba za ta gyaru ba. A dinga tafiya a sannu. Amin, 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 amin. Ba cewa aka yi ma'asumai ne ba, ba cewa aka yi duk abin da suka rubuta 100% haka yake ba, amma ba zai yi don an samu tuntuɓe a can, tuntuɓe a can, ɗan tsilla-tsilla a cikin dubunnai aka samu 'yan kusakure wanda ba su fi ƙwaya 10 ko 20 ko 30 kai ko ma 100 ne ba, kuma shi kenan duk dubunnan can sai mu bi sai mu yi musu kuɗin goro. Su kuma waɗannan bayan Allah sai mu musu baƙin fenti, sai mu muzanta su wajen al'umma, sai mu fito da su da wata sura da wata sifa mafi muni, mafi ƙazanta. Duk ɗan adam gajiyayye ne. Ko mu da muke gyare-gyaren, inda za mu tashi mu yi, sai wasu sun zo su ma sun ci gyaranmu. Saboda Allah bai shirya bayi su zama kamilai ba, su zama cikakku ba, amma innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bai kamata mu zo mu dinga ɗaukan kamar Bukhari, kamar Muslim, kamar Tirmidhi, kamar Ibn Majah, kamar Abu Dawuda, ba ma sai mun tsallaka kan ɗabakar sahabban ba. Waɗannan muhaddisan su kansu bai kamata mu zo mu ajiye su mu girke igwa mai ta ɗirka musu kamar Abu Jahal ko Abu Lahabin ba. Hanyar jirgi daban, Ta mota daban. Wallahi ba wani abu da suke cike da shi sai ƙaunar manzan Allah, sai ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aiki duk sanda gajiyayye aiki, ai in an samu alama ta gajiya a cikin aikin gajiyayye, ai dama akan tafarkin haka yake. Kuma ba lallai duk gyaran da muka gane ma cewa gyaran ne ya zama gyaran ne ba. Me yiwuwa akwai gyaran da mu ne masu gyaran, ba abin da muke hangen da gyaran ne yake da gyaran ba. Naka abubuwa ne kashi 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 kashi. Asalin dai kamar da nake ta faɗa ina sake jaddada, ba mu ce ma'asumai ba ne. Daka a samu kuskure, a samu tuntuɓe a tare da su shine abin da dama ya wajaba. Kuma kamar da su ba ma'asuman ba, su ma suka zama ba ma'asumai ba kenan, to yaya mu za mu zama ma'asumai? Irin yadda su ba ma'asumai ba ne, mu ma ɗin ba ma'asumai ba ne. Kuma in wani abu ne, in rauni ne, in wani mene, duk mun fi su raunin, su sun fi mu ƙarfin. In wajen nagarta ce sun fi mu nagarta, in wajen ilimi ne sun fi mu ilimin, in wajen fahimta ne sun fi mu fahimtar. A komai sun fi mu, sun ɗaran mana. Mu yanzu gaigaye muke yi, gaigaye muke. Abu ya zama a harshen mutane, kowa da wanda yake fagensa da wanda yake ba fagensa ba, sai ka ji an shiga ana ta wato caccaɓa sunnar Manzon Allah, ana ta mayar da abin kamar ruwan tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Mutane kuwa a social media sai ka ji ya shiga ya fiƙe alƙalami ya zare kan sakali, sai sara yake kaiwa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ka ji ana zancen wai ana wawantar da teku da taskar ta sunna ma'aikin Allah. Ya za a ce wai wani ya haddace miliyan 1 ko ya haddace hadisi miliyan 2 ko ya haddace, ana saurara mutane wannan kamar tatsuniya ce. Wanda mutane a ɗabi'arsu, a rashin tunaninsu, da sun ji ana irin wannan ɗauka aiko haka ne, kai miliyan 1, miliyan 2, wanda da za a tsaya a kasa abin a faifai, kai da kake wannan ƙwanƙwashen kai za ka kwashi kashinka a hannu. Batun dai a soki sunnar ma'aikin Allah da yawanta, wannan tunjimin tekun na sunnar manzon Allah, wannan yawan ya zama wani mabuɗi na an gije ta, na ganin cewa duk ƙarerayi ne. Wannan rashin hankali ne, rashin tunani ne. Tsaya kai amfani da hankalinka mana, kai tadabburi cikin lamarin. Zancen wa ake? Zancen manzon Allah ake, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sayyidina Rasulullahi shekara nawa yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah? Shekara nawa ye? Shekara 23 manzon Allah yi. Shekara 23. Kwana nawa ne a cikin shekara 23? 360 sau 23 nawa kenan? 360 sau 23. Nawa? 8,280. To kaga adadin kwanakin da ma'aikin Allah yana kira kenan zuwa ga Allah. Kwana 8,280 a kowane kwana awa nawa ce? Awa 24 ce a kowane kwana. To a cikin awa 24 awa nawa kake kaddarawa ma'aikin Allah yake shafewa yana shiryar da al'umma, yana jiyar da su shirya? Kaddara mana a cikin awa 24 ta kowace rana awa nawa manzon Allah yake shafewa? To kaji wani ya ce 2 bisa 3. To 2 bisa 3 ta sha 24 nawa kenan? 18. A ko dai 16. 16. 16. To yanzu idan muka kaddara a kowace rana ma'aikin Allah yana shafe awa 16 a cikin jama'a, Yana shiryar da su, yana karantar da su. Awa 16 a kullum. A cikin awa 16 nan, irin shiryar da take fitowa daga bakin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, a cika shafi nawa da ita? A samu faƙara guda nawa a kowace rana daga zance wanda yake cikakke kammalalle wanda ya fa'idantar ya shiryar da al'umma? A samu faƙara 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 guda nawa a kowace rana? A cikin awa ɗaya? To ku fitar na awa ɗaya. In muna so abin ya mana sauƙi, sai ka ɗauko kamar Bukhari ko Muslim, sai ka ga ka ware awa guda, ka ga hadisi nawa za ka iya karantuwa cikin awa guda. Sannan sai ka ninka wannan awa gudan sau 16 da yanzu kuka bani ƙiyasi, sai ka ga a kowace rana kenan a ƙiyasi a iya samun hadisi nawa kenan ya fito daga manzon Allah. In ka fitar da na rana guda, to sai ka buga mana shi sau 8,000 da nawa kuka ce? Da 280. Sai ka buga sau 8,280, ka ga nawa zai baka. Ga asamin nan na bayar. Aje ga masu ƙwanƙwashin an ce al'imamu Ahmad ya haddace hadisi sama da miliyan guda, wani ya haddace rabin miliyan, wani ya haddace kaza, wani ya haddace kaza, suna ta ƙwanƙwashin. To ina ma hadisan suke miliyan kaza ɗin, bare ma har wani ya haddace? Tsaya ka yi amfani da hankalinka, sannan ka ga akwai hadisan zai iya yiwa wannan adadin na hadisai zai iya samuwa ko ba zai iya samuwa ba. Ai da ka kurin ka shata, baka aiwatar da hankalinka ba, ba tsaya ka yi calculation ba. Zauna, Allah ya baka hankali, zauna ka kiyasta, ka kikkirfa. Ina tabbatar muku duk wanda ya zauna ya kiyasta ya kikkirfa zai ga abin da suke faɗan shi ya fi kusa zuwa ga gaskiya. Sai kun samu kamiyar da ta ninka. In muka bi wannan hanyar, na ba ku hanya, na haska muku, ku je kowa je wannan aikin.
Banda wanda ya aikata aikace. Banda aiki da zai gani za a yi.
Banda aikin da shugaban zai, abin da zai fito daga bakinsa kawai a cikin awa 16 a kowace rana. Ku ƙyale zancen asari, mu tsaya iya wannan ɗin wanda ya fito daga sayyidina Rasulullahi ɗin sallallahu alaihi wasallam. In kuka je kuka yi wannan lissafe lissafen, kuka yi wannan ƙididdige ƙididdigen, miliyoyin za ku samu. Amin. Amin.
كما أنكر بعضهم على بعض أشياء رواها.
Irin yadda shashin sahabbai ya musa wa shashi wasu abubuwan da wasu suka ruwaita ɗin, suka ruwaitar.
رواها من السنن والسير.
Na daga sunnonin ma'aikin Allah ko labaran rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanda duk aka samu wani sahabi ya hakaitar da wani abu bisa kuskure, to sauran sahabban ba zai ido suke ba, a nan take suke gyatta masa.
وحروف القرآن.
Yanzu in ka ɗauko irin gyare-gyaren da sai da tana Aisha ta yi wa Sayyidina Umaru a mas'ala ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, za a juyi abu daga Sayyidina Umaru, za a zo za a tambaye ta, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, haka ne kuwa? Akwai sau da dama lokutan ta gyara take masa, ya ce Allah ji kanwa ne, ya ce a ga asalin yadda mas'ala take, kaza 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 ne, bayan da ya ɗauka ba. Babban misali nake baku a nan, maganar kuka ga mamaci. Maganar kuka ga mamaci. Aka riƙa daga sai na Umar yana faɗan cewa ai in mutum ya mutu aka yi kuka mutansa suka wannan danginsa, dangin shi mamaci, in suka yi kuka akan mamacinsu, to Allah zai azabtar da su. Ba zai azabtar da su ba, shi wanda ya mutum Sai a azabtar da shi.
Shi za a azabta.
Idan danginsa suka yi kuka akan mutuwarsa, To shi yana can bai san hawa bai san sauka ba, yana cikin kabarinsa shikenan. In dai ku anan kuna kukan bakin cikin rasuwarsa shikenan, kuma shi sai a gana masa azaba. To za ka riƙi wannan cewa Sayyidina Umar ya hakatar da wannan. Sai suka je suka tambaye sai da tuna Aisha, suka ce ga abin da Umar yake zantarwa. Sai ta ce Allah ji kan Umaru. Ta ce abin da ya gaya muku ba haka bane. Ta ce asali ga yanda abin ya faru. Sayyidina Rasulullahi ne ya zo wucewa, an yi wata rasuwa a unguwar Yahudawa, wani ba Yahude kafiri ya rasu, ga danginsa a kewaye da shi suna ta rusa kuka. Shi ne Sayyidina Rasulullahi yake bawa na tare da shi a lokacin labarin gaibu. Ya ce suna ta rusa masa kuka, ya ce ba su san ɗan wuta ne ba, yana nan azaba ake masa. Shi kenan abin da manzon Allah ya faɗa. To wanda ba a gabansa ba bai ga haƙiƙar abin da ya faru ba, sai aka ce ai manzon Allah ya ce mamaci idan iyalinsa suka yi masa kuka Allah zai azabtar da shi. Ba haka hadisin yake ba, asalin hadisin kamar da Ummul Mu'minin sai da tana Aisha ta faɗa. Asalin yadda hadisin yake, ba Yahude ne ya mutu, manzon Allah da wasu ƴan rakiya tare da shi za su wuce, suna rakiya gare shi. Sai ma'aikin Allah sai ba da labarin gaibu ya ce wannan da suke masa kukan nan yana nan yanzu azaba ake masa. To kaga wannan azaba da manzon Allah ya ba su labari ana azabtar da wannan bayahude, kukan da iyalinsa suke shi ya jawo ake wannan bayahude azaba, ko kuwa yahudancinsa ya jawo masa azaba? Kaga ba kuka ne ya jawo masa ba, yahudancinsa da ya mutu a kai saboda shi ake masa azaba. To amma sai aka datsi abin a tsaka, sai aka ɗora, don haka sai aka yi abin wata fassara ta daban. Zaka ce a abin da manzo Allah ya ce in mutum ya mutu aka yi masa kuka azabtar da shi za. Sai ta jawo ta ce to ya za a yi da faɗin Allah wala taziru waziratun wizra ukhra, ya za a yi da faɗin Allah wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ce ya za a yi shi yana can ya game da mahaliccinsa, Allah zai hukunta shi akan abun da shi akan kansa ya aikata, kuma shi kenan wasu suna nan sun yi wani abu daban kuma sai Allah sai ya yaba masa. Allah baya kama wani da laifin wani. Mu ɗauka ma yin kuka laifi ne, to ba yanda za a yi dan wasu sun yi wa mamaci kuka shi kenan kuma maimakon su masu kukan, shi wanda aka yi kukan a saboda rashinsa sai Allah ya azabtar da shi. To kaga wannan sai da tuna Ummul Muminina, sai da tuna Aisha sai ta fito da mas'alar warwara, ta faɗa asalin yadda hikayar ta faru, kuma ta jawo ayoyin Alƙur'ani ta gama wato katangance wannan haƙiƙar da ita, ta tabbatar da ya haƙiƙar mas'alar take. To wannan ita ce al'adar sahabbai. Idan wanda daga cikinsu ya kuskure, ba nauyinsa suke ji ba, ba shayinsa suke ji ba, ba wanda ya wuce in ya kuskure su gyatta masa. Ba ma Ummul Mu'minin sai da tuna Aisha ba, mace ce gama gari daga gama garin musulmi. Sayyidina Umar yana tsaye yana huɗu ba, yace zai ƙayyade sadaki. A nan take ta ɗaga hannu ta gyatta masa, ce a'a, ta ce baka da wannan dama. Yace saboda me? Ta ce saboda Allah ya ba mu wannan damar, baka isa kai ka ƙaidance ba. Yaya ayat take cewa ne, ayat da ta kafa masa hujja da ita? Wa ataytumu ihdehunna qintara, qintara, wa ataytumu ihdehunna qintara. Tace to abinda Allah ya faɗa kenan. Tace waye kai da kai zaka zo ka ce ka kayyade mana sadaki? Tace Allah ya faɗi kuka ba wa wato ɗayarku a matsayin sadaki wato kuɗi malala gashin tinkiya. Shi ne ɗin malala gashin tinkiya, miliyoyi miliyoyi. Ta ce to bayan Allah ya ba da damar a iya bamu, kai khalifar musulmi ka zo ka ce kai kuma za ka hana a bamu. Me shi Sayyidina Umar a nan take ya yarbas, sai ya ce wannan mace ta yi gaskiya, ce Umaru ya yi kuskure. Ya ce na janye wannan dokar, ya ce na janye dokar.
Ya ce baiwar Allah ta yi gaskiya, ni kuma na yi kuskure. Shikenan. Amin, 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 amin. Daka ba daidai ba ne mu faifaye mu kai su inda Allah bai kai su ba, ba kuma daidai ba ne mu mayar da su da takardar tsire duk ɗaya, mu ta yi galgala su mana kikkita su ta inda duk muka ga dama. Ba daidai ba ne wannan. Mu tafi a sannu. Kuma duk abin da za mu gina a kansa mu dinga duk baloƙoƙon da za mu yi shi fa duk labarai ne fa suka iso gare mu fa. Ba fa akan idan mu fa aka yi duk abubuwan nan ba fa. Duk fa gini za ka yi fa akan labari fa, ba wahayi ake maka ba fa. Akan labari ne fa. Ka yadda da wani labarin ka ƙaryata wani labarin fa. Da ka a tafi a sannu. Dukka ɗarafin guda biyu a tafi a sannu. Ma'aikin Allah mu bar shi a inda Allah ya ajiye shi. Ba shi da sa'a, ba shi da tamka. Bari a samu wanda ya fi shi. Su kuma dama ba gwaji tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su isa komai ba a cikin ƙima da alƙadari da daraja in aka guda su da manzan Allah. Su ba a bakin kowa suke ba, ba a bakin komai suke ba su sahabbai in aka gwada su da manzan Allah. Amma kuma in aka gwada su da sauran al'umma masu cikakkiyar daraja ne, masu cikakkiyar ɗaukaka ne, masu cikakkiyar martaba ne, sun fi kowa cikin al'umma. Amma kuma tsakaninsu da manzan Allah tazarar da take tsakaninsa da su ta fi tazarar sama da ƙasa. Dakar wani ya ganganci ya dinga ratsa su zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ba sa'an su ba ne. Amin.
Wa hurufil qur'ani.
Da harufan alqur'ani. Hurufu kace ko?
Eh.
To, wato ƙira'o'in alqur'ani.
To na'am. Wa khatta ba'dhum ba'dan.
Shashin su ya danganta shashi zuwa kuskure.
Na'am. Wa wahamahu fi zalika.
Wani yayin sun danganta juna zuwa ga yin wahami a ba'alin mas'aloli na addini.
Mimma huwa ma'lumun.
Daga abin da yake sananne ne a cikin littafin musulunci.
Fa hadha an-naw'u kulluhu yulhaqu bil qat'i min mu'jizatihi.
To wannan nau'i na daga mujizozin na sayyidina Rasulullahi da mujizozin da wasu tsirari ne daga sahabban suka bayar da labarinsu, amma kuma labarin da suka bayar abin ya faru ne a wani waje, a wata munasaba, a wani taro wanda dubunnai ne ko ɗaruruwa na sahabban aka yi abin a gabansu. To idan ba mu ji a ragowar ɗaruruwan nan ko dubunnan nan mun ji wani ya musa ko ya soki abin da wannan mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku suka kaitar ba, to alama ce ta cewa gaba ɗaya sun yarda da wannan abu da ya faɗa. Don haka shi ma irin wannan nau'i za a riskar da shi ne zuwa ga nau'in da yake ake yankewa da ingancinsa na daga ma'ajiz na sayyidina Rasulullahi.
Lima bayyanahu.
Kamar da muka yi bayanin wannan.
Wa aidan fa inna amsal al-akhbar allati la asla laha.
Har yau kuma haƙiƙa misalan labarai wanda ba su da tushe.
Wa buniyat ala batilin.
Wacce an gine ta ne a bisa ƙarya.
Na'am, la budda ma mururi al-amani azmani.
Ba makawa tare da wucewar zamanai.
Wa tadawulin nasi.
Da kuma jujjuyawar mutane, yau waɗannan gobe waɗannan, yau waɗannan gobe waɗannan.
Wa ahli libasi min inkishafi ba'dha.
Da kuma bibiyar ma'abota bincike na wannan zamani su zo su cimma na wannan zamani, na wannan zamani su cafa daga na wannan zamani. To babu makawa duk abin da aka faɗa, Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne, kuma ƙarya fure take ba ta in dai ƙaryar ce a kwana a tashi, to kuwa wata ran sai ƙaryar Allah ya bayyana da ita, sai ta bayyana ƙarya ce.
Wa humuli zikriha.
Da kuma wato bucewar ambatanta.
Kama yushahadu fi kasirin min al-akhbar al-kazibati.
Kamar da ake ganin wannan a cikin da dama daga labarai waɗanda suke na ƙarya ne.
Wal araji fi dari'ati.
Da kwarmatai waɗanda suke masu tsuruwa.
Wa alamu nabiyina sallallahu alaihi wasallam hazihi alwaridatu.
Su ko alamomin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mujizozinsa, hadihi waɗannan, alwaridatu wacce ta zo.
نعم، من طريق الآحاد.
Takan ɗaiɗawan sahabbansa.
لا تزداد مع مرور الزمان إلا ظهورا.
Ba ta ƙara komai tare da jujjuyawar zamani da wucewarsa illa ƙara bayyana da ƙara ƙarfafa da ƙara tabbata.
نعم. وما تداول الفرق وكثرة دار العدو.
Kuma a tare da wato karɓeɓeniyan nan na ƙungiyoyi da jama'u masu fahimce-fahimce da ra'ayoyi daban-daban da kuma yawan soke-soken nan na magauta akan duk abin da ya danganci ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
نعم. وحرصه على توهينها.
Da irin yadda maƙiyan ma'aikin Allah suke da tsananin kwaɗayi akan sarauna na duk abin da ya danganci manzan Allah kamar ma'ajizin na ma'aikin Allah.
نعم، وتضعيف أصلها.
Da raunana asalinta.
وإجهاد الملحد على إدفاع نورها.
Ko wace jihadi ko da kuma ƙoƙari da ƙwazon makangari a cikin bice hasken ma'ajizin na Sayyidina Rasulullahi da ma bice hasken annabta ta baki ɗaya.
لا تزداد إلا قوة وقبولا.
Waɗannan ma'ajin na Sayyidina Rasulullahi tare da duk wannan farmake-farmake na maƙiya da na masharranta da na makangara ba ta ƙara komai sai ƙarfi da kuma karɓuwa wajen al'umma.
نعم. ولا للطائن عليها إلا حسرة.
Ba kuma ta ƙara wa dukkan mai suka gare ta illa takaici da baƙin cikin cewa yana ta sukan amma sukan yaƙi tasiri.
نعم. نعم. وغليلا.
Da kuma ƙishirwa ta ƙwafin gaba da ƙiyayya da yake da wato cunkushe da su a cikin ransa game da ma'aikin Allah.
نعم. وكذلك إخباره عن الغيوب.
To haka na irin labaran da Sayyidina Rasulullahi labarta na da gaibobi.
وإنباؤه بما يكون.
Da labartawarsa ga abin da zai faru a nan gaba wanda bai riga ya faru ba.
نعم. وكان معلوم من آياته على الجملة بالضرورة.
Kuma irin wannan labarai suka zamo daga abin sani na daga ma'aji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, waɗannan labaran gaibu a dunkule kuma a bisa tilas an san cewa ma'aikin Allah ya bayar da labaran gaibu waɗanda gashi a kullum gaskiyarsu ce da ingancinsu take daɗa tabbata.
نعم.
Wanda za mu zo ciki, ba zan yi riga malam masallaci ba.
نعم.
Za mu zo a lokacin komai sai a yi shi insha Allah.
نعم. نعم. وهذا
Na so ma ƙwanƙwashe ga masu cewa bai san gaibu ba a karatun shekaran jiya ne ko?
نعم. نعم.
To za a zo inda ba zan sake wani wata bibiya ba akan matsala.
نعم.
Da ya kamata da na kawo wani ɗarafi da yake tabbatar da ingancin mu'jizar ta sanin gaibu a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, na ɗan ishara ko ƙaƙa ga irin ayoyi da suka birkice fahimtarsu, suka kuskure a cikin fahimtarsu, suke cewa ɗin bai san gaibin ba. Amma zan jinkirta tunda akwai mahallin da za a yi abin insha Allahu a yi shi a fagensa, a yi sukuwa sosai irin wacce ya kamata. To za mu zo fi ma an ba bihi minal ghuyubi. Ina fata insha Allahu a cikin karatun shekarar nan za mu zo shi. In mun zo insha Allahu a yi sukuwa a cikin mas'alar insha Allah.
نعم.
Amin.
وهذا حق لا غطاء عليه.
Wannan al'amari ne wanda yake a bayyane, wanda babu wani rufi a kansa.
نعم. وقد قال به من أئمتنا القاضي والأستاذ أبو بكر وغيرهما رحمهم الله.
Alƙadi Abubakar Albaƙillani da kuma al'ustaz Abubakar ibn Furak sultanul ulama'i daga cikin shehunanmu sun faɗi irin wannan da waninsu daga malamanmu.
نعم. نعم. وما عندي أوجب قول القائل.
A wajena babu abin da ya wajabta faɗin mai faɗa.
إن هذه القصص المشهورة من باب خبر الواحد.
Da yake Da yake cewa waɗannan labarai na mujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke sanannu, wai ai kowane ɗaya in ka bi kowace mujiza za ka same ta daga labarin ɗaiɗawa ne, daga hadisul ahadi ne.
نعم، إلا قلة مطالعته
Ba abin da ya sa mutum zai faɗi, wanda zai faɗi wannan magana zai faɗe ta, illa ƙarancin tsinkayensa
للأخبار
ga labaran ma'aikin Allah da kuma hadisan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
وروايتها.
Da riwayar hadisan na ma'aikin Allah.
نعم، وشغله بغير ذلك من المعارف.
Da kuma shagalta tasa da wani wannan fanni na sunnar ma'aikin Allah da sira ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ya shagala da wasu ilman ne. In aka ji malami ya yi wannan tuntuɓe ya ce ai ma'ajizin manzan Allah sallallahu alaihi sallama wato duk arwace su ne ta kan wato ahadisul ahadi, to ka tabbata ko da malami ne ya wannan magana, to ba fagensa ne tekun sunnar manzan Allah ko sirar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya shiga gonar da ba tasa ba ne shi malamin.
To. نعم، وإلا فمن ائتنا
In ko ba haka ba,
فمن ائتنا بطرق النقل.
Ai duk malamin da ya kula da hanyoyin riwayar labaran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama,
وطالع الأحاديث والسير.
Ya tsinkaye akan hadisan ma'aikin Allah da labaran rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، لم يرتب في صحة هذه القصص المشهورة على
Ba zai yi tambaba ba a cikin ingancin waɗannan labarai sanannu da aka labarta na daga ma'ajizu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
على الوجه الذي ذكرناه.
A bisa irin wannan fuska da muka ambace ta.
ولا يبعد أن يحصل العلم بالتواتر عند واحد.
Ba kuma abu ne wanda yake manisanci ba ya zama a samu wani ya san wani al'amari ta kan haddin tawaturi, yana da sani game da wannan al'amari wanda sanin nasa a bisa ƙadamin tawaturi yake.
Gaskiya ne.
Sannan kuma
نعم، ولا يحصل عند آخر.
A samu wani kuma shi kuma ko da ya san abin, amma saninsa ga wannan abin bai kai ga haddin tawaturi ba.
نعم، فإن أكثر الناس يعلمون بالخبر كون بغداد موجودة.
Ai mafi yawan mutane, ko a ce da dama daga mutane, ai sun san akwai birnin da ake kira birnin Bagadaza. Kuma sanin da suka yi na samu birnin Bagadaza sani ne wanda yake mutawatiri, ya kai haddin tawaturi, wanda babu mai shakku a cikin samun ko samuwar wannan birni da ake kira birnin Bagadaza. Yanzu duk ina jin gaba ɗayan mu nan duk mun yarda da haka. Babu mai tambaba akan cewa akwai birnin Bagadaza. Ba nan ba, duk ƙasar Hausa. Saboda albarkacin Shehu Abdul Qadir. Amin.
وأنها مدينة عظيمة.
Kuma mutane da dama sun san cewa birnin Bagadaza birni ne babba.
ودار الإمامة والخلافة.
Kuma a lokacin da alƙali yake wannan rubutu yake cewa kuma mutane sun san birnin Bagadaza shine wato headquarter khilafa ta addinin musulunci, daga nan ake juya sitiyarin duniyar musulunci. Allahu akbar. Mudabbiru. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sanda alƙali ya rubuta a shifa, wannan daular tana tsaye daram akan maƙyanjaminta. Akwai daular, akwai khilafa, akwai khalifa, akwai rundunonin. Ga ƙasa makekiya, shimfiɗeɗiya, ba abin da yake hukunci a cikinta sai ƙur'ani, sai sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan ya zama tarihi, ya zama tarihi. Babu daular khilafa. Daular khilafa ta ƙarshe da aka yi ta a bayan ƙasa ita ce daular Turkiya, wacce Turawa suka yi gangan ko suka haɗa ƙarfi waje guda gaba ɗaya sai da suka ga sun kai ta ƙasa. Akwai dai 'yan ƙananan dauloli a yanzu masu mamare-mamaren kwatantawa da kamantawa. Kuma in zan ba da shaida ta gaskiya, a yanzu a dukkan daulolin da suke da'awar kamanta aiki da musulunci, babu daular da tafi Iran kwatantawa, tafi kamantawa, duk da ba layi guda muke da su ba.
Kuma tamun da muke layi guda da ita tafi kowace nisa gabaran kamanta shari'ar ta Allah da dokokin na Allah. Amin. Magana ta gaskiya kenan. La jirmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Amin.
وآحاد من الناس لا يعلمون اسمها فضلا عن وصفها.
To kaga wannan abu ne sananne a wajen da dama daga mutane, sanin birnin Bagadaza ce akwai birnin, sanin kuma yadda girman birnin yake, sanin irin wato sarauta da ƙasaita da mulki da suke a cikin birnin Bagadaza a wannan lokaci, abu ne sananne a wajen da dama daga mutane. Amma ai a lokacin ma alƙali yake cewa za a samu waɗanda ma ai Bagadazan ma sunan Bagadaza ma ba su taɓa ji ba. Bare su san cewa akwai Bagadaza.
Na'am.
To kuma ina zaton har zuwa yau ɗin nan akwai hakan yake. Yanzu a bayan ƙasar nan, wannan duniyar da muke ciki, akwai mutanen da wani abu shi Bagadaza ma ba su taɓa ji ba. Akwai mutanen da a duniyar nan ba su taɓa sanin akwai wani abu wai ita Makka ba. Akwai? Suna da yawa. Ai laifinmu ne, sakacinmu ne na musulmi. Ba mu tsaya mun karkata tutar ta musulunci irin yadda Allah yake nema da gare mu ba. Ba mu iyar da kalmar zuwa ga dukkanin sassan ba. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da idan musulmi sun sa kansu a yanzu za a iya iyar da saƙon Allah duk wani saƙo da kwararo a faɗin duniyar nan. Allah ya kawo mu lokacin da alar da hanyar da tsanin irin technology da Allah ya kawo ya ba ɗan adam a wannan zamani, da musulmi sun sa kansu babu wani mahaluki da zai ragu a bayan ƙasar nan wanda saƙon musulunci bai isa gare shi ba. Ya rage gare shi ya gaskata ko kar ya gaskata. Amma yanzu abin takaici, akwai da dama daga masu rayuwa a bayan ƙasa wanda saƙon musulunci bai ma isa gare su ba, bare ma a yi zancen su gaskata ko su ƙaryata. Akwai kuma da dama daga waɗanda saƙon ya isa gare su amma a baibai. Ba ta kan mu musulmi suka ji musulunci ba, ta kan maƙiya musuluncin suke jin musulunci. A yanda maƙiyan suke suranta musu haka suke ganin musulunci, haka suke fahimtar musulunci. Yanzu irin waɗannan meye laifinsu? Laifi yana tare da mu ummatu Muhammadin. Laifi yana tare da mu al'ummar musulmi. Mun bar jaki muna dukan taiki. Yanzu shiga social media ka ga me musulmi suke, wace shirin ma suke, wace bankaura suke yi. Social media nan wanda tana daga mafi kaifin makamin da Allah danka a hannunmu, wanda in muka kyautata amfani da shi za mu iya da saƙon. Amma me muke yanzu a cikin social media? Ai da abin ya tsaya a hira yalla bai, ai da mun gode wa Allah ma. Da abin ya taƙaita akan hira, ai da sai mu ce alhamdulillah. Ai maimakon mu iyar da saƙon musuluncin, kuma musuluncin muke ta ya galgalawa, musuluncin muke ta caccaɓawa, tarbiya muke ta watsawa, tarbiya muke ta lalatawa. Ko ba wasu ne daga wajen addinin suke mana haka ba, mu masu sunan musulunci, mu masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu ne muke haka. Allah ya getta.
Amin. وهكذا يعلم الفقهاء من أصحاب مالك بالضرورة وتواتر النقل.
Kamar haka ne yanzu ai malamai ƙwararrun sanin ilimin shari'a na daga almajiran Imamuna Maliku ko masu bin mazhabar Malikiya ko mabiya mazhabar al'imamu Shafi'i.
يعلم بالضرورة وتواتر النقل عنه.
Sun sani, sani na tilas kuma da cirowa bisa tafarkin tawaturi ga shi Imamuna Maliku.
أن مذهبه إيجاب قراءة أم القرآن في الصلاة المنفرد.
Lil munfaridi, cewa mazhabar Imamuna Maliku ita ce wajabta karatun suratul Fatiha.
Na'am.
Ga dukkan mutumin da zai yi sallah wanda yake shi shi kaɗai.
Na'am, lil munfaridi wal imam.
Da kuma liman.
Na'am.
Karatun Fatiha farilla ne ga liman, kuma farilla ne Ga wanda yake fazzi, wanda yake sallah shi shi kaɗai.
نعم. وإجزاء النية في أول ليلة من رمضان أما سواه.
To kaga wannan ai duk malaman malikiya sun gama sanin wannan, wanda har za a nuna shi da yatsa ce wannan shehun malikiya ne, ya san wannan tangararan, ba shi da wani ja, ba shi da wata tambaba cewa wannan shine abin da maliku yake a kansa. Haka na waɗanda suke masana ƙwararru a mazhabar malikiyan sun san cewa wato mazhabar Imamu na Maliku ne cewa a irin wannan wata na Ramadanu, wato niyya tana isarwa musulmi a daren farko na watan Ramadanu. A ranar farko da za ka fara azumin watan Ramadanu, mu a malikiya daga ran nan za ka yi niyya ƙwaya ɗaya ta azumtar Ramadanin gaba ɗaya. Shikenan ka gama niyyarka. Mu a malikiya haka wannan lamari yake. Duk malami ba malike kuma ya san wannan.
وأن الشافعي يرى تجريد النية كل ليلة.
Kuma masana na mazhabar Imamu na Shafi'i, wato Shafi'iya, su kuma sun san cewa shi al'imamu Shafi'i shi kuma yana ganin cewa ne wato wajibi ne sai an sabunta niyya a kowace dare, a kowane dare.
نعم.
Irin yadda Malikawa suka san cewa mazhabar Maliku ita ce cewa wato niyya guda ɗaya a daren farko na Ramadanu ta wadatar ga dukkan dararen Ramadanu har zuwa ƙarshensa.
نعم.
To haka kuma malaman Shafi'iya suka kwanda sanin su kuma a Shafi'iya mazhabar Imamu Shafi'i ce cewa shi kuma bai yadda cewa niyya guda ɗaya a daren farko na Ramadan ta wadatar ba. A shi a wajensa kullum sai mai azumi ya sabunta wata sabuwar niyya.
نعم. والاقتصار في المسح على بعض الرأس.
Da kuma cewa su Shafi'a sun san cewa mazhabar Imamu Shafi'i ce cewa a taƙaita a bisa shafan sashin kai, ba sai an shafi kan baki ɗaya ba. A lokacin da mu namu imamun, malaman malikiya su kuma sun gama sanin cewa abinda imamun mai yake a kai cewa shafar shashin kai ba zai wadatar maka ba a cikin shafar kai, sai ka shafi kan baki ɗayansa.
نعم. نعم. وأن مذهبهما القصاص في القتل بالمهدد وغيره.
Sannan kuma malaman malikiya da na Shafi'iya sun gama sanin cewa mazhabar imamansu ce Shafi'i da Maliku cewa wato akwai kisasi a cikin kisa, sawa'un an yi kisa ne da abin da yake mai kaifi kamar wuƙa ko takobi ko adda ko barandami ko adda ko waninsu na daga abubuwa masu kaifi, ko kuma an yi kisan ne da abin da yake ba shi da kaifi kamar muciya, kamar taɓarya, kamar gora, kamar sanda, kamar ice. Waɗannan duk ba su da kaifi amma suna kisa. To a Shafi'iya da Malikiya babu bambanci ya zama a yi kisa da takobi ko a yi kisa da wuƙa ko a yi burma da mashi ko da kibiya ko a ɗauko murgujejen ice a make mutum, ko a ɗau taɓarya a make shi, ko a ɗau muciya a rafka masa, ko a ɗau sanda a rafka masa ya mutu. Babu bambanci. In dai kisan aka yi, kisan aka yi. A Shafi'iya da Malikiya haka hukuncin yake.
نعم.
Amma a Hanafiya kuma mas'alar ta sha bamban.
نعم.
Su Hanafa suna bambantawa. Mu a Shafi'iya da Malikiya za a yi kisasi da wanda ya kisan kai da takobi da wanda ya kisan kai da taɓarya, duk sai an yi kisasi a Malikiya da Shafi'iya.
نعم.
Amma a Hanafiya ba a yin kisasi sai a kisan kan da aka yi shi da abu mai kaifi kamar wuƙa, kamar takobi, kamar mashi, kamar adda, kamar dukkan wata ala mai kaifi, sai inda ita aka yi kisan.
نعم.
Su Hanafawa a sannan ne yake inganta a yi kisasi.
نعم.
Amma in kamar da muciya aka yi kisan kai, ko da ici aka yi kisan kai, ko da taɓarya aka yi kisan kai, to a Hanafiya babu kisasi sai dai diya.
نعم.
Amin. To a nan alƙali yake ba misali, ya ce ai yanzu kun ga wannan a wajen malaman Hanafiya wannan mas'alar sananniya ce kamar rana, haka suka san wannan mas'ala.
وإيجاب
Shafi'awa da Malikawa hukunce-hukuncen waɗannan mas'aloli haka suka san su a mazhabarsu kamar rana.
Amma sauran mutane fa
Ba su sani ba.
A yanzu sai da dama a wajen nan mafi yawan mutane sai a yanzu ke ji cewa akwai wata mazhaba a musulunci wacce tana bambantawa da irin nau'in abin da aka yi kisa, mai kaifi ne ko mara kaifi. In mai kaifi ne za a iya yin kisasi, in mara kaifi ne ba za a yi kisasi ba, sai dai a bayar da diya. Na tabbatar mafi yawan mutanen da suke wajen nan a yanzu suke jin wannan. To amma kuma in ka je wajen shehun nan Hanafiya, shi wannan matsala ce yanda kake karatun Fatiha haka yake ya karance ta, haka ya santa, ba wata baƙuwar matsala ba ce a wajensa. Haka malaman Shafi'iyya da malaman Malikiya, waɗannan masail da ake faɗa a wajen su ma bayyanannu ne, irin yadda kowane musulmi ya san Fatiha haka suka san waɗannan masailu.
Kenan rashin sanin wanda bai sani bai nuna ba.
Aha, shine yar.
Allah ya gafarta mana.
Yana koro wannan bayanai duka, yana cewa ga irin matakin inganci da yaɗuwa da sanuwa na ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi sun kai ga haddin, mafi yawansu sun kai ga haddin tawaturi. Waɗanda ma ba su kai ga haddin tawaturin ba, in ka tsaya ka karance su ta wata fuskar, su ma ɗin ya kamata a riskar da su da mutawatiran, saboda sun faru ne a fagage waɗanda suke na dandazon taron al'umma, dubunnai dubun dubata. To da haka idan wasu 'yan tsirari suka hakaitar, ragowar kunzumin ba su Musa ba, su karyata ba, su soka ba, to wannan ya bayar da garanti cewa waɗannan tsirarin gaskiya suka faɗa. To shine duk bayan ya gama waɗannan wato ta'asilatu na ƙoƙarin tabbatar da ingancin ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi, to shine yake gaya maka to ba sharaɗi ne dan ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi sun inganta a wajenmu da wajen dukkan mai bincike da wajen dukkan mai hankali masani da ya san musulunci, ya san tarihin rayuwar ma'aikin Allah, ya san tarihin wato abubuwan da ma'aikin Allah ya aukar masu keta al'ada ba.
Na'am.
To dan mu mun san wannan abu a bisa matakin tawaturi da yaƙini, to ba lalle ne kuma duk duniya ta san shi akan haka ba. Kuma ba sharaɗi ne dan wani kuma ya jahilci, mu mun san abin a bisa wannan haƙiƙa tasa, kuma dan wani mu ya jahilci abin shi bai san shi a bisa wannan matakin ba, a bisa wannan yaƙinin, wannan ya zama abin suka a cikin gaskatar abin da mu muka sani ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Dan wani kafiri can yana can yana harbatinsa, yana harbin iskarsa, ya zo kurin ya ji labarin an ce masa ai manzon Allah yana da keta al'ada, yana da ma'aji, yana da kaza, ya ce kai shi bai yadda ba, ya ce ƙarya ne. Shikenan wannan kafiri dan yayi wannan suka, yayi wannan musu, wanda ya shiga gonar da ba tasa ba ne, ya shiga abin da ba shi da ilimi ne da gari, shikenan wannan sai ya bayar da kafa a cikin sukan gaskiyar abin da mun tabbatar da gaskiyarsa na ma'ajizin manzon Allah.
Na'am. Na'am.
An kamar Isra'i da Miraji na Sayyidina Rasulullah, mu mun gama sanin su a bisa matakin yaƙini, a bisa matakin tawaturi. To yanzu shikenan dan wani ba Yahude shi ya zo yana masa Isra'i da Miraji, yana sukan Isra'i da Miraji, yana barma Isra'i da Miraji, sai mu saki namu yaƙinin. Shikenan shi da idan da yake kallon musuluncin, da idan da yake kallon labaran da suka zo a musuluncin, da idan da yake yankewa hadisai da suka zo aka rawaci waɗannan abubuwan a cikin addinin musulunci, shikenan mu sai mu makance, sai mu ajiye namu ilimin na digin-digin da muke da shi, sai mu komo kamar wancan Bayahude wanda halfiyar da muke da ita a musulunci ba shi da ita, abin da muka sani a musulunci ba bai san shi ba, sai mu mai da mu ɗaya, sai mu mai da kanmu ɗaya ga wancan.
La. Gaskiya ne. Gaskiya ne. La.
Shikenan sai irin shirbicin duk da ya zo da shi sai mu ɗauka, sai mu ara, sai mu yafa, mu ma sai mu shiga wancan, ai kuwa Isra'i Miraji, ai kuwa kaza, ai kuwa kaza, ai kuwa kaza, yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza. Sai mu sake namu haƙiƙa kuma sai mu koma shirbicin wancan mai shirbici. To shine a nan abin da alƙali yake mana wato tahziri, yake mana matashiya, yake tsawatar da mu, ke nusar da mu cewa kar dan mu mun san wannan abubuwa a bisa haƙiƙarsu, a bisa yaƙininsu, wanda ba saboda kurin ƙauna da marin baya abin da muka gaskata a musulunci muka gaskata shi muka yadda da shi ba, a bisa yaƙini ne, bisa ilimi ne, bisa bincike ne.
To kar dan wani shirbicin mai shirbici can wanda yake a wajen da'irar musuluncin ya zo mana da wani shirbici, shikenan kuma sai mu saki namu haƙiƙar, mu saki tamu gaskiya, kuma sai mu koma wajen wancan mai shirbicin. Shine abin da alƙali a nan yake nusarwa kai, kar mu yi wannan kuskura, kan mu yi wa kanmu wannan sakiyar da ba ruwa.
نعم، الحمد لله.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، لذل سؤالي يا طبيبي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شقا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ما شاء الله. Yana daga koyarwar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam girmama baƙi. Tarbiyya ce muhammadiyya. Kamar da 'yan uwa duka sun gani, muna tare da babban baƙo a Sheikh Ahmad Al'amili, wanda ɗaya ne da cikin shehunan musulunci a ƙasar Iraq waɗanda suke hidima, suke isar da saƙon Allah a babbar fada wacce in ba fadar ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi sallama babu fadar da za ta sha gaban wannan fada, wato fadar mashhadin imamuna al'imamu Hussein a Karbala. A wannan babbar halara a nan yake hidima, a nan yake yadda saƙon Allah. Malami ne mai karantarwa a masallacin Imamun al-Hussein daga Iraq. Da haka da yawonku baki ɗaya muna maraba da shi, muna kuma godiya gare shi bisa wannan ziyara ta zumunci na Allah, na ma'aikin Allah. Niyabatan an ikhwani wa ahibbati wa asalatan an nafsi, urahibu la aqulu bi dayfina, aqulu bi akhina, bi habibina الشيخ أحمد العاملي.
ما شاء الله، أهلا وسهلا.
المبلغ بالعتبة الحسينية المقدسة.
ما شاء الله، الحمد لله.
في كربلاء بالعراق. نرحب به ترحيبا حارا.
ما شاء الله.
ونيابة عن جميع الإخوة والأحبة أقول لكم وطيتم سهلا ونزلتم أهلا.
ما شاء الله.
مرحبا بكم بين أهلكم، ومرحبا بكم بين أحبابكم.
ما شاء الله.
ومرحبا بكم بين إخوانكم.
ما شاء الله، الحمد لله.
والعراق هو ثالث بلد مقدس عندنا نحن المحمديين القادريين.
ما شاء الله.
كما يقول شيخ مشايخنا الشيخ محي الدين ابن عربي: أحب بلاد الله لي بعد طيبة ومكة والأقصى مدينة بغدان، وما لي لا أهوى لا أهوى السلام ولي بها إمام هدى عقلي وديني وإيماني، لقد سكنتها من بنيات فارس لطيفة إيماء مريضة أجفاني.
السلام. الله.
هذا هو العراق عندنا.
ما شاء الله.
إذا كان هناك ثالث الحرمين وهو المسجد الأقصى، فعندنا رابع الأحرام أو رابع الحرم وهو العراق
الله أكبر. ما شاء الله. الله.
وما اشتمل عليه العراق.
ما شاء الله.
هنيئا لنا بكم وهنيئا لكم بإخوتكم.
ما شاء الله.
جزاكم الله عنا كل خير.
آمين.
شكر الله سعيكم وضاعف أجركم ورفع قدركم ولا حرمنا من بركاتكم وأنواركم.
آمين. آمين. آمين.
مرحبا بكم يا سيدي. نستمع إلى كلمة واحدة نتبرك بها ونتشرف.
حياكم الله شيخ.
يا سيدي.
سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا نسعد به بسعد أوليائه، والصلاة والسلام على النبي المقرب والحبيب المهذب محمد بن عبد الله، وعلى آله أنجم الورى وكهف الدجى وأصحابه المنتجبين. حياكم الله جميعا، تقبل الله أعمالكم وطاعاتكم إن شاء الله. أشكر جناب الشيخ العزيز على إتاحته الفرصة لبعض كلمات من عراقنا العزيز، وأتحدث عن آية شريفة من كتاب الله عز وجل. الله عز وجل في الكتاب قال: الذين آمنوا أشد حبا لله. ما يجمعنا أكثر بكثير مما يفرقنا. الله ربنا، محمد نبينا، القرآن كتابنا، والقبلة قبلتنا للصلاة، وغيرها من الأمور. حب الله عز وجل حب ليس بعده حب، كما في دعاء مولانا أمير المؤمنين عليه السلام: يا حبيب من لا حبيب له، يا سند من لا سند له، يا زخر من لا زخر له، يا ركني الوثيق، يا جاري اللصيق، يا مولاي بالتحقيق، فكني من حلق المضيق، واجعلني أعالج ما لا أطيق، وصبرني على ما أطيق. هذا حب الله الذي يجمعنا، حب الله الذي يربطنا، حب الله الذي يشدنا إلى وثاق قوي وأكيد، وهو وثاق الأخوة والإيمان، ورابطة الإيمان أهم الروابط. وفي دعاء مولانا الإمام الصادق عليه السلام: سيدي أنا من حبك ظمآن لا أروى، سيدي أنا من حبك جائع لا أشبع، وشوقاه إلى من يراني ولا أراه، يا حبيب من تحبب إليه، ويا قرة عين من لاذ به وانقطع إليه، ترى وحدتي ووحشتي بين الآدميين. إلهنا ربنا الذي كلنا نمد يد التوسل والاستعانة والاستغاثة بين يديه، نشكوه ما يجول في قلوبنا، ما تضطرب به أنفسنا، فيكون إلينا أقرب من حبل الوريد. ثم ما يجمعنا نبينا صلى الله عليه وآله، البدر التمام والقمر الزاهر والنور الزاخر، الذي له في مقام العبودية ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، المحمود في نبوته والمصطفى في دعوته صلى الله عليه وآله. هذا نبينا أكمل الموجودات، لا يدانيه في الفضل أحد من عالم الممكنات في هذا الوجود، وهذه عقيدتنا. ثم بعد، نحن يجمعنا حب أهل البيت صلوات الله وسلامه عليه، يجمعنا هذا الحب كإخوان، كأهل إيمان، لا يفرقنا جنس ولا لون، كما في قول نبينا صلى الله عليه وآله: لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى، ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى. وهذا الذي يجمعنا إن شاء الله، كما اجتمعنا هنا في هذا الدار الطيبة والمباركة للإخوة الأعزاء في القادرية الغراء، إن شاء الله أن نجتمع في جوار أميرنا جميعا الإمام علي عليه السلام وسيد الشهداء عليه السلام في كربلاء. دعوة لكم من القلب أن تكونوا بأقرب فرصة عندنا، نعتز بخدمتكم، نتشرف بخدمتكم. أرجو أن لا تنسونا من دعائكم، ونحن أيضا لا ننساكم من دعائكم. أشكركم شكرا جزيلا، بارك الله بجمعكم، لا فرق الله بينكم، أنزل الله غمام الرحمة وسحاب المغفرة على هذا الجمع المبارك. أنالكم الله ما تحبون وأعطاكم فوق ما تحبون، فإنه معطاء كريم يعطي بلا حساب وينيل بلا ماذا؟ جل جلاله وعظمت آلاؤه، الولي الأعظم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه المنتجبين. جزاكم الله خير وشكرا لكم مكررا، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
جزاكم الله تعالى أن كل خير، ضاف الله أجركم.
أحسن الله إليك.
To sai sallah ko an raba, amma akwai sauka da zami kamar da na faɗa. Daga nan har mai sauka zami ta yin sauka ga ruhin ita mahaifiyar tamu sai da baba, Allah ya sabunta rahama gare su da dukkan waɗanda muka rasa na daga zurriya da kuma iyali na Maulana Aminu Jeshi da kuma shi kansa Maulana Aminu Jeshi. Kuma ina riskarwa akwai wani babban hadimi ga wannan makaranta, Malam Salihu, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, muna riskar da ita cikin wannan addu'o'i da ake gabatarwa. Allah ya sabunta rahama gare ta, Allah ya jaddada rahama gare ta, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
To duk wanda ya je hannunsa sai ya.